Assalamu alaikum warahmatullahi. Malam, ina tambaya, mutum ne yana da mata huɗu kuma yana neman wani auren don har ya biya kuɗin sadakin wancan auren da yake nema. Alhali duka wa'annan mata hudun suna nan tare da shi. Shine muke neman meye hukuncin wannan aure da zai yi. Na gode.
A wannan haramun ne. Idan ya san haramcin ya je ya taka, zai iya kai shi ga kafirci.
Na'am.
Saboda Allah ta'ala abin da ya faɗa, iya abin da mutum zai aura mata huɗu ne.
Na'am.
Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu.
Na'am.
Saboda ka iya abin da shari'a ta yadda a aure shine mata huɗu.
Na'am.
Wanda kuma ya tabbata sunan hadisin Ghailan da ya musulunta, a ƙarƙashinsa akwai mata huɗu.
Na'am.
Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya saki takwas, ya saki huɗu a cikinsu, ya riƙe guda huɗu.
Na'am.
Wanda wannan shine abin da shari'a ta tabbatar.
Na'am.
Saboda haka hatta da ya saki wata ne a cikin guda hudun, tana idda, iddan da zai iya dawowa da ita, haramun ne ya nemi wata har sai wannan ta kammala idda, don har yanzu matarsa ne. Saboda haka wannan abin da ya yi haramun ne. Ya kamata in akwai masu masa nasiha su masa nasiha, in akwai kuma ya gagara, la shakka ya kamata a shigo a gaya masa ya san cewa wannan abin da ya haramun ne.
Na'am.
Saboda to mata biyar kenan zai aura, tunda har ya nema har ya ba da sadaki, wannan haramun ne. Saboda haka wannan abin da ya yi haramun ne a musulunci. In bai sani ba ya tuba, ya kuma karɓi sadakinsa, ya yi haƙuri. Wannan shine zaman lafiyansa.
Na'am.
Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alheri.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.